To, ta wuce, ta wuce. To, kamar yadda kuke kallo, gashi nan kowanne ana bashi gol nasa, ana rataya masa a 'yan wasa kamar wanda suka ɗauka. Solawa kenan wanda yake ba su wannan. Suke karɓar gold medal ɗinsu wanda suka ci na jihar Kano a wannan lokaci. Saboda haka gashi nan a sun da shi da so shi shugabannin wanda suke gabatar da result ɗin wasannin, Solawa kenan. To, ga Alasan nan, Alasan Ogamboye, shi ma wanda zai shiga ya karɓi nasa a wannan lokaci. To, gashi nan shi ma Alasan ya karɓi nasa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Saboda haka insha Allah Alasan fa gashi nan sai da ya tambari. Alasan sai da ya tambarin fa ba kowa. To, ya yanke su. To, ina Ali Kanin Bello, shi ma sarki na wasu yan dambe, gashi nan shi ma Sarki Ali Kanin Bello, shi ma za ta yi mishi nasa a wannan lokaci. Sarki Ali. Ga Ali shi ma. Eh, ba matsala, ya shi hannunka kaɗan. To, gashi nan, ga nan duka dai a 'yan wasan ne wanda na jihar Kano wanda suka ci wannan da su da ainihin shugabannin wanda suka gabatar da wannan wasannin a lokaci. So ga su nan dai, wato su tim ɗin da suka da wannan 'yan wasanni kenan a wannan lokaci. To, gashi nan kowa ya riƙe nasa a wannan lokaci. Gaskiya ne. Eh, to wanda kowa ya samu ya karɓi wannan. To, ga dai 'yan wasan nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To, ku canja Ali ko matsakiya Ali. To, ga su nan sun ƙara karɓa a wannan lokaci. To, duka dai ga su nan 'yan wasannin wanda suka ci wannan gasanni haka. To, ga su nan dai kamar yadda kuke kallo. Eh, to 'yan wasa wanda suka karɓi wannan wasanni ga su nan dai a jihar Kano.
Kai, kuma ne radawa, wallahi kuma ne rada.
To. To. To, gashi nan kaftin. Eh, shine kaftin yar mage, shine kaftin. Gashi nan. Eh, dan yo baya kaɗan wannan kin yi gefe. To, ga Alasan nan shi ma wanda ya karɓi wannan gwalagwalai, gashi nan a wannan lokaci. To, gashi nan wato wanda jihar Kano, gashi nan a yi kullum nan shi ma inda yake ɗaga su gabaki ɗaya a wannan lokaci. To, kuna dai tare da mu. Sarki Ali Kanin Bello kenan. Sarki Ali Kanin Bello kenan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, shi ma ya buɗe ya karɓi wannan gwalagwalai. To, ga sabon gundumi nan shi ma. Wanda sabon gundumi shi ma gashi nan wanda ta sabon gundumi fa shi yayi na gurin ma da yayi ƙasa ƙasa ƙasa. To. Eh. Eh. To. Eh. Sarki Ali Kanin Bello, ga sarki, ga Alasan, ga a garin Ogun. Eh.
Sarki.
To, ga dai jihar Kano nan suna celebrating.
Mun kawo gold medal, mun kawo gold medal.
To kamar yadda kuke kallo dai a yanzu ne wanda aka
Kai ma gol ne?
To kuma yadda kuke kallo, 'yan wasa ga sanan na jihar Kano wanda suka ci wannan gasa a jere a wannan lokaci, ga Alasan, ga Alƙanin Bello, ga 'Yar Mage. To
Idan ka damu kanka, wani ya zo bai samu komai ba, ya ne ka gode ma Allah.
To wannan dai suna 'yan wasa na jihar Kano, Sarki Alƙanin Bello a yi kullum kamar yadda kuke kallo, wanda suka ci wannan gasa da kuma yanayin daraktan wasan shi ma wanda na jihar Kano wanda ake tare da shi a wannan lokaci. Saboda haka a insha Allah rabbi, ga Sarki Alƙanin Bello, ga Usman, ga Sarki Alƙanin Bello, ga Alasan, ga 'Yar Mage, ga shi kuma a mai gida shi ma a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Saboda haka jihar Kano dai a abin alfahari ne a wannan rana wadda ba za su manta da shi ba, wanda suka shigo cikin wannan gasa ta wato garin Ogun State, wanda suka yi nasara, Allah ba da nasara, aka samu wannan ruwan gwalagwalai a wannan lokaci. Saboda haka insha Allah rabbi kuma sai next gaba shi ma ana sa rai yadda aka yi haka amma ƙarafin haka. To muna kowa da kowa fatan alkhairi a wanda kuke tare da mu a wannan lokaci. Alhamdulillah, yanzu haka ka karɓi wannan gold medal naka, me za ka ce wa al'umma na faɗin duniya a wannan lokaci?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyanmu na faɗin Najeriya gaba ɗaya, gida da waje. To, mutanen jihar Kano, mu ne naku. Kuma muna farin ciki sosai gaba sakamakon wannan abin da muka ɗauko muku. Kuma ya ku ci gaba da taya mu farin ciki.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Sannan kuma muna ma Allah godiya da wannan da ya kawo mu wannan rana, tunda mu dai yau muka fara zuwa kuma yau Allah ya ba mu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To sannan saboda haka a ci gaba da taya mu da addu'a sosai. A ci gaba da taya mu addu'a, muna godiya.
To Alasan kenan, gaskiya ne, Alasan kenan. 'Yar Mage. To a 'Yar Mage, wani irin farin ciki za ka yi da wannan rana da Allah ya sa gashi ka zo kai ma final, Allah ya sa ka sami wato silba a wannan wasa?
Eh to, gaskiya ba abin da zan ce sai na gode ma Allah, na ji daɗi sosai kuma Allah ya ƙara mu nasarori. Masoya da suka taya mu da addu'a, muna ma kowa fatan alkhairi, muna godiya.
Gaskiya. To shikenan. Alhamdulillah, za mu ce jihar Kano ka to da wannan tawaga kuma 'yan wasan ka sun samu nasara, musamman wannan ruwan gwalagwalai da ka samu. Kai labai, wani farin ciki zaka da wannan rana?
To mu ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce alhamdulillah. Ba don komai ba saboda ka haɗo wannan tawaga daga Kano ka zo nan garin lafiya ka koma lafiya ya isa ka gode wa Allah. Balle kuma bayan wannan da wannan gagarumar nasara da muka samu. Ba wani abu da za mu ce sai dai alhamdulillah. Kuma ƙungiyar 'yan dambe ta Kano ba abin da za mu ce mata sai dai mu ce Allah saka da alheri. Ba don komai ba saboda su suka yi making Kano proud, suka sa kuma muka samu ɗaukakar da a wannan tafiyar ba wani state a arewa da ya samu kamata. Kuma specifically zan gode wa shi sakataranta da coach ɗinta, wato Usman Abba da Ɗan Liti. Ba don komai ba saboda ƙoƙarin da suka yi wajen su haɗa wa'annan mutane, yara zaƙaƙurai, su zo su samo mana wannan gagarumar nasara. Abin farin ciki ne babba gare mu da mutanen Kano baki ɗaya. Su kuma yara da suka yi wannan ƙoƙari ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya sa wannan shine zai zama farko. Don muna sa ran Allah yadda a gaba za su samu nasarar da tafi wannan.
Gaskiya ne.
Kuma ba wani abu da za mu gaba ɗaya duk waɗanda muka taho da su muna godiya da irin ɗa'a da biyayya da ladabi da suka nuna tun daga tahowar mu har zuwa yanzu. Ba mu samu wani rahoto na cewa wani ya yi abu mara kyau ba. To mun gode, Allah saka da alheri.
Yallaɓai, masu saurare a farko sun manta ba su ji da wa suke tare ba.
A sunana Ibrahim Umar Fage, mai riƙon hukumar wasanni ta jihar Kano.
To alhamdulillah, Ibrahim Usman sakatare, wannan tawaga taka gashi misali za mu ce Allah ya ka nasara da wannan ruwan gwalagwalai da ka karɓo. Me za ka ce wa al'umma na faɗin duniya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah da ya nuna mana wannan program ɗin na gasar dambe na festival. Muka fara lafiya, muka gama lafiya.
To mu ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode wa Allah. Allah ne, daga Allah ne, Allah ne ba mu nasarorin nan. To amma shi ko da yaushe aiki ba wayanka ba ne, ba dabara ka bace, addu'a ce kuma da jajircewa. Kamar da ni da chairman ɗina ɗan Liti mun iya bakin ƙoƙarin mu, kuma muka bawa Allah sauran, kuma Allah kuma ya yi mana. Kuma muna ƙara gode wa Allah, muna ƙara gode wa gwamnatin jihar Kano, muna ƙara gode wa kwamishinan wasanni, mu especially da chairman ɗinmu, wanda duk abin da muka zo da chairman ɗinmu da shi aiwatarwa yake.
Na ɓangaren
Bai nuna na harkar wasa, mu especially wasan dambe, bai taɓa nuna gazawarsa ba. Wani lokacin ma in ya kalle mu cewa zai ku je ku yi, ku je ku yi, na ba ku dama ku je ko menene, ku je ku yi, ku rubuto min in kun gama. Kuma alhamdulillah, alƙawarin da muka ɗauka na cewa in Allah ya da alfarmar sayyidina Muhammad za mu kawo mai gwalagwalai har gwal 5, Allah cikin hikimarsa ya ba mu gwal 3, ya ba mu silba 2. Kuma muna ƙara wa Allah godiya saboda akwai teams ɗin da suka zo, state ɗin da suka zo, ba samu ma kwata ba abin da suka samu, haka za su koma.
Haka za su koma.
Kuma kamar yadda shi chairman ɗin mai alƙawari ya ce duk wanda ya samu wani medal ko wani abu zai ba shi aiki. Alhamdulillah, tun aje aka buɗe yaran nan aiki, aka buɗe musu file na office, su biyar ɗin da yar mage da Alƙanin Bello da Alasan da Ayi Kullum da Sabon Gundumi, duk gaba ɗaya yanzu sun zama ma'aikata daidai payroll salarin su da kuma da kuma daga state da Allah yarda daga watan da zai kama, bayan wannan watan ya mutu, watan da zai kama ƙarshen za su fara receiving ɗin albashin su gwamnatin jihar Kano.
Na jihar
Muna ƙara godewa al'ummar jihar Kano, mu especially wanda suka rinka taya mu da addu'a, suke ƙara bibiyar mu, mu especially ta pejin ka na YouTube, suke bibiyar mu akan wannan sha'anin wasan damban.
Gaskiya ne. To mun gode. A masu kallon mu, gani ga Coach Yellow, shi ma wanda yake daga cikin shine mai horarwa na wannan 'yan wasa na jihar Kano wanda aka samu nasara. Yellow, me zaka ce wa al'umma na duniya da wannan nasara da kuka samu ita jihar Kano?
To da farko dai muna godiya ga Allah, mun gode wa Allah da abin da muka zo mu nema mun samu. Muna cikin godiyar Allah, kuma al'umma su taya mu da addu'a. Allah ya sa wasa na gaba ma mu haura haka. Da fatan kowa yana nan lafiya.
Gaskiya ne. To alhamdulillah dai kuna jin mu da coach da kuma sauran wanda suka ba da gudunmawa. Bismillah. Dakta, har da dakta ai. To masu kallon da kuna kallon mu a cikin wannan towa da aka yi gabaki ɗaya, ga wato dakta na 'yan wasa wanda shi ma muke tare da shi. Dakta, da irin yanayin ƙoƙari da kuke kuma akan wannan harka gabaki ɗaya, gashi 'yan wasan ku za mu ce gabaki ɗaya sun yi nasara, sun samu wannan ruwan gwalagwalai. Ko me dakta zai ce?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya cancanta mu gode wa domin wannan nasara da ibamu a wannan gari na Ogun State. To kuma gashi yanzu an zo an buga wasanni da yawa. Sannan kuma gashi a yanzu a haka mun samu nasarori da dama da ɓangarori da dama, ciki har da wato ita wannan ƙungiya ta dambe, wanda kusan a yanzu ita ce kan gaba wajen samar da abu, wato samar da medals, wato su ne kamar sarƙoƙi na gold da ake nema a wannan waje. To kuma babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya, mu gode wa ita kanta ita wannan hukuma ta wasanni ta jihar Kano, wato Sport Commission, domin ita ce ta yi ruwa da tsaki, ta yi ƙoƙari wajen tattara 'yan wasanni ga baki ɗaya domin a zo hannun aka zo aka samu wannan nasara. Sannan kuma mu gode wa shi kansa chairman na wannan tafiya domin ya yi ƙoƙari sosai, tare kuma da dukkanin masu goya masa baya, tun daga ciyaman, sakatare da dukkanin waɗanda na ƙasa da ka dukansu, wato sun ba da gudunmawa sosai wajen samar da wannan nasara. Domin ko yaya aka samu na ƙasu, yadda wasannin na ake yin sa kamar sassarfa ake yi, ko ƙaƙa aka samu matsala to fa za ka ga matsala. Domin neman yadda ake neman gol a wannan wajen da kuɗi da ƙarfi da duk wani abu, to kaga ba wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. To gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah.
To alhamdulillah, ba na 'yan wasannin nan gabaki ɗaya na jihar Kano, wato sina direba, gashi Allah ya ba 'yan wasan ku nasara wanda ka yi jagorancin kawo su wato wannan wasa, kuma Allah ya ba su ruwan gwalagwalai da silba. Me zaka ce wa al'ummar ƙasa gabaki ɗaya?
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da farko, kuma muna gode wa 'yan wasanmu bisa jajircewa da suka yi suka kawo wannan nasarori da muka samu. Allah ya ƙara ba mu a gaba. Kuma muna ƙara godiya ga gwamnatin jihar Kano da ta ɗauki nauyin kowa da kowa gaba ɗaya, ta kyautata musu domin su ma su zo su biya ta, sa ta a proud akan wannan gwalagwalai da ta samu. To saboda haka muna fatan in za a yi irin wannan wasan gaba za mu samu nasarori da suka tsallaka haka, insha Allah.
To alhamdulillah.